A faɗin Najeriya kaf babu wata jiha da zaka ga an nuna ayyuka da shugabannin ƙananan hukumomi suke yi da kansilolinsu irin wannan jiha ta Katsina, har da supervisory councillors. Wannan ya nuna cewa mai girma gwamna ya farfado da ruhin ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Masu adawa da mai girma gwamna, ko dai ɗumaucewa ta rashin mulki, ko kuma wani abu na hassada, ko kuma da gangan saboda su dulmiyar da matasa irin mu masu sha'awar hidimar nan ta siyasa, shi yasa suke ƙirƙiri irin wannan tafiya. Na farko, yanzu aka ce jam'iyyar adawa a Najeriya ko a jihar Katsina, dole ka ce a wannan sabuwar tafiya ake take, sabuwar tafiya ta, na mance sunan jam'iyyar, dole ne ka ce wannan sabuwar tafiya ce, yawa ADC. So idan ka ɗauko wannan tafiya ta jam'iyyar ADC a yanzu daga national level, kowa ya san cewa wannan jam'iyya yanzu haka shari'a take yi, saboda sun zo sun zama kamar Isra'ilawa 'yan kama guri zauna ko Yahudawa 'yan kama guri zauna. Bayan mai girma gwamna ya gama tenuwar shi ta gwamna a jihar Katsina, a ce shekara mai zuwa kamar yanzu al'ummar Najeriya sun saka mishi ganin ƙoƙarin da ya a faɗin ƙasar nan tamu ta Najeriya, da a ce shi ma ya taho a ce takarar shugaban ƙasa, a ba shi ƙuri'un da zai kai ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ɗan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, abin da yake tafe da ni a wannan gida yau mai albarka na Q Media, kamar yadda mutane suka sani, shine na farko yi ma mutane barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, musamman babanmu mai girma gwamna Malam Dr. Dikko Umar Radda, da kuma jajanta mana bisa abubuwa da suka faru musamman a cikin azumi na harin ta'addanci a wasu wurare, musamman a Maiduguri, tashin bom da aka samu a Maiduguri. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen ta'addanci a wannan ƙasa tamu mai albarka. Sannan kuma mu taya juna murna, musamman mutane waɗanda yake mutanen mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD. A yau shekara 4 kenan daidai a irin wannan watan kamar yanzu muke fafutuka da neman a zaɓi mai girma gwamna a matakin primary election. Kuma alhamdulillahi Allah ya ba mu nasara, muka ci nasara a primary election. Mai girma gwamna ya taho secondary election, kuma kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawura na samar da walwala da jin daɗin al'ummar jihar Katsina, yau alhamdulillahi muna alfahari da cewa ba mu yawon kamfen ɗin banza ba, sannan ba mu gaya wa mutane magana ƙarya ba. Duk abubuwan da mai girma gwamna ya faɗa zai yi, ya yi har ya ƙara. Misali, idan muka ɗauki a lokacin muna cikin halin hajaran majaran a rashin tsaro a wannan jiha tamu ta Katsina, ya iske a shugaban kwamitin tsaro na wancan lokacin ya haramta aikin sa kai a jihar Katsina, ya haramta aikin banga a jihar Katsina. Saboda haka jihar ta ruɗe ko ina, yau a kai hari can, jibi a kai hari nan. Kusan manya-manyan hanyoyin jihar Katsina babu hanyar da kake iya shigowa Katsina cikin daɗin rai. Wasu daga Abuja za su shigo Katsina sai sun kewayo sun biyo ta Daura. Yau alhamdulillahi babu wata hanya a jihar Katsina wadda mutane ba su bin ta. Mai girma gwamna daga zuwan shi ya ɗauki jami'an tsaro na Sea-Watch, sannan ya tabbatar da 'yan banga waɗanda ya iske ya samu masu walwala da jin daɗi, sannan kuma ya aminta ya maido da aikin sa kai a jihar Katsina, ya kawo civilian JTF duka domin a samu zaman lafiya, wanda kuma duka a yau muna iya cewa waɗannan tsare-tsare na mai girma gwamna sun hidda jaki daga duma. A yau hare-hare a jihar Katsina sai dai abin da ba ka rasa ba, ko ka ji an tara wani can an ƙwace mai waya, ko an ƙwace mashin, ko wani abu dai makamancin haka.
Ko ƙila ka ji wani guri an ce an kashe mutum ɗaya, wanda shi ma a tsare-tsaren da muke kai, mai girma gwamna yake kan tafiya a yanzu, muna sa ran in Allah da nan da wani lokaci, yi can yi nan ɗaiɗai ɗin da ake yi, in Allah ya yarda za su zama tarihi. In ka ɗauko ɓangaren ilimi, mai girma gwamna yana hawa ya zama shugaban wannan jiha tamu ta Katsina, aƙalla bai yi komi ba sai da ya fara gyara makaranta 361 a faɗin jihar Katsina. Sannan a watanni 6 na farko, sannan aka ƙara ɗaukar wasu guda 150 ƙarƙashin Agile, su ma aka gyara su, aka samar da aƙalla makarantu 100 da kusan guda biyu sababbi waɗanda da babu su. Sannan aka zo aka ɗauki ma'aikatan malaman makaranta, aka ɗauki sama da malami 3,000 lokaci guda. Sannan ya zo ya ƙara ɗauka wasu malaman makaranta kusan 2,000. Yau mai girma gwamna ana maganar gyaran makarantu da gina makarantu a jihar Katsina, kusan sama da makaranta 1,000 a jihar Katsina mai girma gwamna ya farfaɗo da su. A yau ana maganar mai girma gwamna zai ba malamai mashina waɗanda ke koyarwa a karkara ta inda yake, wato garuruwa da suke nesa da cikin gari, bayan abin nan digital devices da ya samar mu malaman makaranta, waɗanda kowa yana gani malaman makarantar nan suna amfani da su. Sannan aka inganta allowances da albashin ma'aikata da malaman makarantar nan. In ka ɗauko ɓangaren tertiary school, nan ma zuwa iske makaranta ta makarantar mu State University ta Umar Musa Yar'adua tana cikin matsanancin hali na rashin wutar lantarki, ya magance wannan matsala, samar da ruwan sha. Su ma malaman yanzu haka da malamai da ma'aikatan wannan makaranta duka ya kawo tsarin da za a gyara musu albashinsu da allowances ɗinsu. Haka in ka ɗauko ɓangaren lafiya, mai girma gwamna ya ɗauki malaman lafiya, ya gina asibitoci sama da 100 da wani abu a jihar Katsina, a ƙananan ɗakunan shan magani. Ya gyara General Hospital tun daga Ɗandume, Faskari da nan shiyar Daura. Ya inganta a General Hospital da muke da ita nan ɓangaren yara, da wannan asibiti da ake ce ma, wace asibiti ce da ke nan cikin jihar Katsina, inda ya samar da dialysis center. Duka wa'annan asibitoci da ke jihar Katsina, manyan asibitocin, mai girma gwamna ya gyara su, ya samar da wajen wankin ƙoda ɗinnan na zamani da kuma abubuwa da suka shafi haihuwa a duka asibitocin da ke jihar Katsina. So in ka ɗauko, kamar yadda na faɗa, a mai girma gwamna da muka bi shi, muka tallata shi, muka roƙi alfarman a bi shi, in aka yi shi kuma zai yi abin da ya kamata, ya yi abin da ya kamata, yana yin abin da ya kamata. Idan ka ɗauko ɓangaren noma, mai girma gwamnan jihar Katsina shine gwamnan farko wanda ya samar da taki buhu a 60-60 a akwatunan zaɓe, a wani yanki kuma buhu 50-50, wani yanki buhu 45-5. Maimakon da za ka ji local government guda bai wuci a kai mata tirela biyu ba a yankin inda suke ma yin noman kenan. Gaskiya a gwamnatin nan ta Malam Dikko Umar Radda, za mu iya cewa in akwai abin da ya fi biyan kuɗin sabulu, to wannan kwalliyar ta yi. Saboda duk abubuwan da na zayyana ɗin nan, in ka ce akwatunan zaɓen nan za ka gani, asibitocin nan in ka je za ka gani, makarantun nan ga su nan akan hanya ma kana gani. In ka ɗauko hanyoyi, gashi nan in ka shigo garin Katsina kana ganin hanyoyin da ake yankin Daura, yankin mu na Funtuwa zone, wanda yanzu haka local government ita ma tana cikin ƙananan hukumomi Malumfashi da Bakori waɗanda za a je a yi ma a gyaran hanya. Eh, ai shi yasa nake ɗauko wannan analysis ɗin, saboda su kansu 'yan adawa su gane da suwa za su kara. Duka wa'innan ɓangarorin da na lissafa, wa'innan abubuwan duk da aka yi, mutane ne aka yi mawa, kuma mutanen nan yadda kake takama kana da alfarma, su ma suna da alfarma. Saboda haka shi duk wanda aka yi ma alkhairi, to muna da tabbacin cewa zai saka wannan alkhairin da alkhairi. Akwai ɓangaren taimako da mai girma gwamna ya yi ma mata, matan cikin gida na sana'o'i. A sannan in ka ɗauko ɗungurungun yadda mai girma gwamna ya zo ya ba ƙananan hukumomi 'yanci da gashin kansu, wanda amma ko da yaushe muna faɗa irin ayyukan da shugabannin ƙananan hukumomi suke yi yau a jihar Katsina, wannan abin kaɗai ya isa ƙaramin misali A faɗin Najeriya kaf babu wata jiha da zaka ga an nuna ayyuka da shugabannin ƙananan hukumomi suke yi da kansilolinsu irin wannan jiha ta Katsina, har da supervisory councillors. Wannan ya nuna cewa mai girma gwamna ya farfado da ruhin ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Kuma shugabannin ƙananan hukumomin nan da kansu, in kana bibiya, mafi yawansu za ka ga cewa da kansu suna yin fira, suna faɗin abubuwan da mai girma gwamna ya. Misali, in ka ɗauko shugaban ƙaramar hukumar nan ta Katsina, birnin Katsina, ya yi firar ya faɗi ayyukan alkhairi da abubuwa mai girma gwamna ya yi. In ka ɗauko shugaban ƙaramar hukumar Ɓaure, in ka ɗauko shugaban ƙaramar hukumar Rimi, in ka ɗauko shugaban ƙaramar hukumar Bakori, shugaban ƙaramar hukuma ta Malumfashi, duka shugabannin ƙananan hukumomi duka, in ka bi Jibiya, duka za ka ga cewa ga su nan sun yi fira da 'yan jaridu, sun faɗi abubuwan alkhairai da suke iya yi wanda mai girma gwamna ya. Kaga abin da ake cewa gani ya kori ji. To in ka ɗauko ɓangaren 'yan adawa, akwai wata karin magana da Bahaushe ke yi, ya ce wai farin makaho bai iya yi ma baƙin makaho jagora, saboda abin ba a kala yake ba. Su masu adawa da mai girma gwamna, ko dai ɗumaucewa ta rashin mulki, ko kuma wani abu na hassada, ko kuma da gangan saboda su dulmiyar da matasa irin mu masu sha'awar hidimar nan ta siyasa, shi yasa suke ƙirƙiri irin wannan tafiya. Na farko, yanzu aka ce jam'iyyar adawa a Najeriya ko a jihar Katsina, dole ka ce a wannan sabuwar tafiya ake take, sabuwar tafiya ta, na mance sunan jam'iyyar, dole ne ka ce wannan sabuwar tafiya ce, yawa ADC. So idan ka ɗauko wannan tafiya ta jam'iyyar ADC a yanzu, daga national level kowa ya san cewa wannan jam'iyya yanzu haka shari'a take yi, saboda sun zo sun zama kamar Isra'ilawa 'yan kama guri zauna ko Yahudawa 'yan kama guri zauna. Haka kawai suka faɗa cikin jam'iyya da shugabancinta da komi ba tare da yardar shugabannin wannan jam'iyya ba, suka ce su sun zo 'yan coalition, sun yi mata wani sabon shugabanci wanda David Mark yake jagoranta. To currently yanzu halin da ake ciki a yanzu, su kuma ɓangaren tsohon shugabancin wanda Bala Nafi'u Gombe yake jagoranta, su a yanzu haka a kotu suke. To kaga ko dai mugunta, kuna yi wa matasa mugunta, tunda duk dai ta in ka je ka duba constitution na Najeriya, bai yiwuwa wanda aka zaɓa kai ka zo kawai ka ture shi ka ce ka zama shugaba. Duk ƙarshen dai shari'a a yi ta a ƙare, inda constitution ɗin Najeriya za a bi, dole a rushe shugabancin nan na 'yan coalition. So kaga ƙarshe ita wannan jam'iyya da suke a hoɓɓasa da ita ba jam'iyya ba ce ba wadda zaka dogara da ita ka ce ka zo ka hidimar siyasa da ita, tunda abubuwan nan sun faru, mun gani a Zamfara, har mu a nan jihar Katsina ya faru, saboda kuskure na abin nan zaɓen shugabancin jam'iyya aka rasa abin nan mulki, aka rasa kujeri da yawa. Mu ma kanmu APC ya faru da mu a jihar Zamfara, ya faru a jihar Oyo, ya faru a gurare da yawa. So bai yiwu kawai ka zo ka yi hau kan jam'iyya kawai ka ce jam'iyyar ka ce, kuma bayan ga masu jam'iyya. Shi yasa mu muke ganin a Najeriya da jihar Katsina ba ka da wani mutum ko wasu mutane waɗanda suka shirya ja da wannan tafiya ta mai girma gwamna Malam Dr. Dikko Umar Radda. Kuma mu yanzu waɗannan masu wannan hayaniyar, mu a nan jihar mu ba su ishe mu kallo ba. Mun riga mun wuce da babin su, mun wuce da sha'anin su. Mu yanzu Allah muka tasa gaba. Abin da ya yi mana baya, kamar yadda na faɗa, kamar yanzu muna nan muna roƙon Allah taimaka muka ba mai girma gwamna nasara a primary election. So muna fatan nan da wata shekarar mai zuwa, sadda mulki zai dawo arewa, to a ce kuma mun zo muna struggling ya za a mai girma gwamnan mu ya zama shugaban ƙasa, saboda ya cancanci zama shugaban ƙasa daga arewacin Najeriya again. Ko ba komi ba, ni na tabbata cewa na sani, na san irin gudunmuwar da ya ba da a wajen gayyato gwamnoni daga arewacin Najeriya su dawo jam'iyyar APC, ba don wani abu ba, saboda ƙudurin da shi ya sa ma kanshi na ganin cewa arewacin Najeriya gaba ɗaya ta zauna lafiya. To samun waɗannan gwamnonin su shigo jam'iyyar APC ne shine zai ba shi dama su samu haɗin kai tsakanin shi da waɗannan gwamnoni na wani jihar Zamfara, na jihar Kano, na jihar Jigawa, jihohin duka, ya zama na cewa an samu lafiyayyen haɗin kai, an yi wata ko ƙungiya ko wani abu wanda zai taimaka a wajen daƙile matsalar rashin tsaron nan, ya zama cewa sun yi wani joint abin nan task force na security wanda zai kula da matsalar rashin tsaro. Bai da wani ƙuduri da ya wuce wannan. Kuma mu mun san irin working ɗin da yake yi domin ganin cewa gwamnoni sun shigo jam'iyyar APC, kuma Allah ya ba shi nasara. Kuma alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamnan nan. Abubuwa da yawa mun roƙe shi da farko kuma ya ansa, kuma abubuwan nan ya kai su a yau har sun zama doka. In zan iya tunawa, a shekarar 2024 an yi hirarraki da ni wa'inda muka roƙi mai girma gwamna ya isan mana da saƙo zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, lallai ya kamata jihar Najeriya na ƙasar Najeriya a ba gwamnoni dama su yi state police, wanda kamar yadda kowa ya sani, yanzu maganar state police ta yi nisa, gab ake da ayita. Sannan kuma mun roƙi daman abin da ya shafi zaɓe, saboda mun wuce nasin abubuwan da suke faruwa a zaɓe, a zaɓen indirect primaries. Kuma aƙalla mai girma gwamna ya isar da mana da wa'innan saƙo, kuma ya tsaya wa'innan abubuwa an tabbatar da su. Shi yasa mu muke da tabbacin cewa in dai magana ce ta sanin makama aiki da sanin menene damuwa al'umma, wanda za a ce he is radical a kan ciwon talakan Najeriya ko ciwon talakan Arewa ko ciwon talakan jihar Katsina, wallahi duk mai adawa da Malam Dikko Umar Radda bai kamo ƙawar shi ba akan kishi da san ganin cewa al'umma sun samu sauƙi. In ka kalli ayyukan shi a dunkule, a bayyane, in kullum za a kafe maka kyamara kai fira, sometimes ma sai ka tafi ka tuna cewa a'a, ya kamata ashe akwai aiki guri kaza wanda ban faɗa ba. In ka ɗauko maganar taimakon marayu, taimakon naƙasassu, abubuwa da suka shafi a ƙirƙirarrun fasaha na zamani, duka sai wani lokacin ma ya ka tafi sai ka ga abubuwa nan barkatai ban faɗa ba. In ka ɗauko maganar security ɗin nan, yadda yanzu ana ma maganar 'yan watch ɗin mu kansu suna amfani da AK, banda kayan aiki da dama suke da su na motoci da foiling ɗin motocin da ake da abubuwa duk da ake. So tsakani da Allah, mu a koda yaushe muna kallon in dai magana ce ta magana kishi da san me za a yi na ci gaban al'umma, to ba mu da wani mutum wanda yake sama da mai girma gwamna. Kuma kamar yadda muka fara muka miƙa ma Allah a ƙoƙon baran mu a lokacin da muka taho takarar gwamna, haka muke roƙon shi again bayan mai girma gwamna ya gama tenuwar shi ta gwamna a jihar Katsina, a ce shekara mai zuwa kamar yanzu al'ummar Najeriya sun saka mishi ganin ƙoƙarin da ya a faɗin ƙasar nan tamu ta Najeriya, da a ce shi ma ya taho a ce takarar shugaban ƙasa, a ba shi ƙuri'un da zai kai ya zama shugaban ƙasar Najeriya.